السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ثم أما بعد، جماعة، السلام عليكم. Yau Laraba 12 ga watan Ramadan, 12. Yau Laraba 12 ga watan Ramadan, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana 1443 daidai, wanda a iya cewa ya zo daidai da 13 ga watan April, miladiya 2022. A yau insha Allah ta'ala za mu ci gaba da tafsirin Qur'an Azim a wannan masallacin mai albarka mai daraja na Prince and Princess Estate da ke garin Abuja. Idan ba manta ba, muna karanta Suratul Baqara. Mun kafin mu fara karatu yau, akwai wani al'amari da muke so mu gabatar da wani dan uwa da ya zo yana son musulunta. Ina yake? Kai ne ko? Eh, bismillah. Assalamu alaikum. Ya sunanka? You dey hear Hausa? You don't understand Hausa, or you want me to speak English? Let's speak Hausa. Ya sunanka?
Sunana Petro.
Pedro. Kana son ka musulunta? Wani ne ya tilasta ka ya ce dole sai ka musulunta? Ko an ma wayo aka ce sai ka musulunta? Kana son ka musulunta wani ko ba wani ne ya sa? Don musulunci ba a shiga ainihin da ƙarfi ko tilasti ko wayo. A mutum yana son zai shiga. Ma'anar musulunci shine ka yi imani da Allah, only one God, ba Trinity. Sannan ka yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, annabin Allah, ba wai ɗaya daga cikin Godhead. A it's not a God, but a messenger. Annabi Muhammad dan aikin Allah. To ba a bautawa annabi Muhammad, ana bautawa Allah ne shi kaɗai kawai. Ka yarda da wannan? Kar za ka bautawa Allah shi kaɗai, mai bautar nan yadda Prophet Muhammad ya zo da ita. Ka yarda? To ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Ka zama musulmi yanzu kamar kowa. Ba So you are now one of us. You are a Muslim. Za ka je kai wanka, babu sabulu a ciki, just ordinary water, ritual bath. Wanda shi zai tabbatar kai musulmi. Idan lokacin sallah yayi, za ka yi sallah, za ka ɗan uwa musulmi, ka shiga masallaci kai alwala, ka shiga masallaci kai sallah. Kuma za ka yi azumi, wannan wata ne na azumi. Do not eat anything, don't eat, don't drink until sunset. Sai rana ta faɗi. Ka gane ko? Akwai sunan da kake son zaɓa ko kana son mu kira ka Fred? To wani suna kake? Mustapha. Alhamdulillah, daga yau sunan ka Mustapha. Ka gane? Kai dan uwanmu ne kamar kowa. Idan kana da wata tambaya da ta shafi addini, ka samu kowane musulmi daga cikin ka tambaye mu. Ka ji ko?
Yana da kyau a san inda kake zama, a ɗan rinka ziyartar ka, kuma bayan sallah sai ka zo ka shiga makaranta ka koya masa. Ka gane ko? Idan akwai waɗanda suke da littattafai na koyan addini ko na turanci hakan nan ɗan ƙanana, ana iya masa sadaka saboda idan fara sanin addini shi kafin a sa shi a makaranta. Ina maka murna, congratulations. Yes, you are Muslim. Yanzu kai musulmi. Ka gane ko? Eh, Allah shi taimake ka. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya taimake Mustapha addini. Allah ya bashi sabati, tabbata a ciki. Kuma in kana da ƴan uwa ko iyaye, ka try to call them into Islam. Ka nuna musu kyawun addini. Addini yana neman zaman lafiya, peace, relate with your relatives. Don ka musulunta ba ana nufin ka yanke alaƙa da ƴan uwanka ba. Ka gane ko? You still relate with them, visit them, give them what you have as gifts. It doesn't mean that because you are now a Muslim, then you not associate with your relatives. It doesn't mean that. It's wrong notion. Wasu suka musulunta sai su kaurace wa ɗan uwansu iyaye, ba haka ba. Iyayenka iyayenka ne. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti. In suka ce ka je coci ko ka yi bauta wani, shi ne ba za ka musu biyayya. Amma ba shi haka nan Allah ce wa sahibuhuma fi dunya ma'ruf. So you must relate. Sai ka ya iyayenka ne, dole ka gaishe su, kana da kuɗi dole ka taimake su, do everything, assist them, help them. Ka fahimta? So because you are not a Muslim, it doesn't mean that you cut off. Dan kai musulmi ne ba ana nufin ka yanke alaƙa tsakanin ka da iyayenka da ƴan uwanka. Yes, they may feel bad. Maybe ba za su so dan su a ce ya musulunta. Amma suka ga kyakkyawan ɗabi'a, kyakkyawan hali tsakanin ka da su, za ga sun yi Allah, za su hankali zai su fara. Maybe ma wasu ma su fara bincike ce, kai ya kamata mu za a ya daga nan wajen sai ga su. An fahimci wannan? Yana maka murna, Allah ya sanya alheri, Allah ya tabbatar da kai cikin musulunci, Allah tabaraka ta'ala ya sa ka zama sanadiyyar musuluntar sauran. Assalamu alaikum. A kai shi ne zai wanka, shi ke nan ya ci gaba da ibada. Azumi ake yi, a tunatar da shi kar ya ci wani abu sai rana ta faɗi. Ina ce za mu tashi wa yas'alunaka anil khamri wal maisir, aya ta 219. 219. Can baya mun ji Allah tabaraka ta'ala yana cewa yas'alunaka anil shahril harami qitalin fihi, suna tambayar ka game da watan da aka haramta yin jihadi a cikinsa, shine watan al-Muharram. Watanni huɗu ne Allah tabaraka ta'ala ya haramta yin jihadi ciki, sai dai in sun yaƙe ku sai ku yaƙe su, sai ku kare kanku. Kar ku tsaya akan cewar ai an ce ba a yin yaƙi a wasu watanni. Su in suka gane ba kwa yaƙi a watannin nan, za su kawo muku hari. In suka kawo muku farmaki kuka ki kare kanku, za su kashe ku. Musulunci kuma ba haka yake ba. Ko da ya hana yaƙi, kai a Ka'aba Allah tabaraka ta'ala ce in sun yaƙe ku a Ka'aba, kare kanku, ku kare kanku. Allah ya sa mu dace. To inda za mu tashi kamar yadda na ambata 219 da Allah ce yas'alunaka 'anil khamri wal maisir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الخمر والميسر، قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون، قل العفو، كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Na'am, Allah tabaraka ta'ala sai ya kare cewa yas'alunaka 'anil khamri wal maisir, suna tambayar ka game da hukuncin giya da caca. Larabawa sun kware akan shan giya.
Kafin zuwa musulunci, da kuma caca. Yawancin Larabawa sukan tafi Sham, Syria, sai su je siyo fataucin giya, ma'ana su siyo ta su kawo ta Jazira don su ci riba ƙwarai da gaske. A can sukan samo ta da sauƙi, sai su kawo ta nan inda za su sayar da tsada. Kuma dama wannan shine kasuwanci: ka siyo kayan sayarwa a wurin da yake da sauƙi, sai ka kawo inda yake da tsada don ka ci riba. Me yasa ake zuwa China ko Dubai a je a saro kaya? Saboda a can akwai sauƙi. Duk tsadar ainihin kaya a can, ko kawo nan sai kun ci riba. Shi sa ake zuwa can, sai a saro kayan, sai a kawo. To haka Larabawa suke ko da. Amma sai zamanto Allah tabaraka ta'ala da kaɗan da kaɗan yana so ya hana su shan giya. Malamai suke cewa abin da tarihi nuna, an taɓa zuwa gidan sai na Ali bin Abi Talib, ainihin za a yi sallah, yana shugaba, sai yana wato tun da gidan shi, sai zamanto shi ya lidin, shi ya limanci, sai zamanto yana karanta sura Qur'ani yana burkita ta saboda maye. Lokacin ba haramta shan giya ba. Qul ya ayyuhal kafirun, a'budu ma ta'budun, yaqul la a'budu ma ta'budun. Shine sai ainihin aka ce Umar yana cewa Allah ka saukar mana da hukunci game da giya. Wato yana ƙoƙari, yana fatan haramta shan giya. A taƙaice dai, da fari ba hana shan giya. Sai da tuna Aisha tana cewa da tun farkon farawa Allah tabaraka ta'ala ya hana shan giya, da wasu Larabawa ba su musulunci. Kwarai da gaske, don tarihi ya nuna mahaifin Anas dan Malik, lokacin da manzon Allah ya yi hijira ya koma Madina, shi sai ya bar Madina, ya ce shi ba zai iya zama gari ɗaya da wanda yake haramta shan giya. Dan Allah, saboda tsabar kawai san giya ta kama shi, wai ba ma wai ba zai musulunci ba, da cewa shi ba zai musulunta ba don za a hana shan giya, a zama gari ɗaya ma da wanda yake cewa giya haram, shi ba zai zauna ba. Tun da ya bar gari shi kenan, iya tarihin shi kenan, ba sai ina je mai ina ya dosa, me ya faru da shi baya. Kai, wato akwai mayun giya. Allah tabaraka ta'ala sai ya hana giya. A nan suna tambayar manzon Allah ne, sai Allah yake cewa kul, ce masu, fihi ma, game da giya da caca, ithmun kabir, akwai zunubi mai yawan gaske, wa manafi'u linnas, amma akwai wani amfani da mutane suke samu, wa ithmuhuma akbar min naf'ihim, amma zunubin ya fi ainihin amfanin yawa. Kenan zunubin ya fi amfanin yawa, shi sa Allah ya haramta. Idan wannan ce illa, wato wannan ne dalilin da ya sa Allah ya haramta, to kenan duk abin da zunubin shi ya fi amfanin shi yawa, to haramun. Nan za ku yi kiyasin ko menene, duk abin da laifin ya fi ladar yawa, to wannan abin bai da kyau. An fahimci wannan? Ina jin ba ku fahimta ba. Allah ce wa ithmuhuma akbar min naf'ihima, zunubin ya fi amfanin yawa. Sai malamai suka ce kenan duk abin da zunubin shi ya fi yawa, ko da akwai amfani a ciki, to haramun, saboda zunubin ya fi yawa. Haka ne ko? Ku ɗauko abubuwan zamani ku buga misali, saboda watakila za ku fahimta. Amma idan da amfanin ne, wato ladar ta fi yawa akan zunubin, to wani abu ya halatta, ko da akwai laifi a ciki, amma kuma amfanin ya fi yawa, to wani abin ya halatta. Amma ko inda matsalar take ita ce, nawa ne za mu ce da yawa zunubi ko lada? Idan aka kawo misali a ma'auni na zamani, a ce a kasa zuwa 100, idan aka samu misali kashi 80 cikin 100, a iya cewa ya yi yawa, 20 kaɗan ne, ko 20 ɗin ma da yawa. Ya danganta ga menene. An fahimci wannan? Wanda a fagen rayuwa duka za mu iya buga wannan misali. Mu ɗauko misali abinci, food and beverages.
Abinci, idan aka ce misali a cikin abincin nan akwai wani kaso na giya, akwai wani kaso na giya a ciki, sai dai ba mu san nawa ne kason ba, don wani lokaci aka sha bambam wajen malamai. Wasu za su ga cewar a'a, abin da yake za a ce da yawa 10% ya yi yawa, ko 15%, har zuwa dai 20%. Akwai abin da zai kai 20%, amma daga na wajen ko da 30 ne za a ce ya yi yawa. A cikin abinci akwai giya, a cikin abinci akwai giya. Wannan ko ku yadda ko kar ku yadda, duk abincin da muke ci, duk abincin da yake tsami, giyar ce take sa shi ya tsami. Kun sani ko ba ku sani ba, akwai giya a masara, akwai giya a dawa. Ba shi sa ake suke burkutu ba? Breweries ba sa sayan masara? Akwai giya a gero, in furar da ake sha ba tana tsami ba? Duk abincin da ake ci dai zai ferment, zai tsami, to akwai giya a ciki. Amma kuma shin haramun ne cin masara? A haramun ne a ci gero? A haramun ne a ci dawa? A me yasa? Saboda percentage ɗin da ke ciki na alcohol ɗin is negligible, wato percentage ɗin ɗan ƙanƙane. Shi yasa sai abin da yake halal ɗin ya fi yawa, sai aka halatta. Mun fahimci wannan? Tun da halal ɗin ya fi yawa, watakila ma 95% duka halal ne, hala alcohol watakila 1% ko ma 2 ko 0.5% a kowace ƙwayar hatsi, hala 0 point bai ma kai 1%. Shi sa Allah sai halatta mana cin waɗannan nau'o'in. Ku ɗauko magunguna, za ku ga ainihin maganin da ake sha na mura, maganin da ake sha na kaza na kaza, akwai alcohol a ciki. Dan wannan dizziness ɗin za ka ji, ai alcohol ne. An fahimci wannan? Ko bacci da mutum zai yi bacci da yawa ya tashi ya ce an na ji daɗi, ai alcohol ne. Ya ci kaza, ya ci kaza, an fahimci wannan? To amma shin ya haramun ne ka sha maganin mura? A me yasa? Saboda percentage ɗin alcohol is very negligible, maybe 0.5% ko kuma 1%. Wani lokaci ma za ga an rubuta a cikin kwalin magani a ce akwai alcohol 1% ko 2% ko 0.5%. Kun ga 99% halal ne, alama 99.5% halal, only 0.5 shine giya. Musulunci zai halatta wannan. Ai ba giya ka sha ba, ka sha maganin mura. An fahimci wannan? Ba giya kika sha ba hajiya, kin ci tuwon masara ne, kin ci tuwon dawa ne, hura kika sha, ba giya kika sha ba. An fahimci wannan? Amma da za a je a yi factory a tatso giyar, a fito da ita, a tara ta, ta yi yawan da za a zuba a kofi a sha, to a wajen haramun aka, domin contents ɗin alcohol ne zai iya zamantowa 90% ko 95%. Ala an sassa wasu abubuwa kamar citta, kamar kaza, wanda suke da amfani ga jikin ɗan adam. Shi ne Allah ke cewa fihi ma qul fihi ma ithmun kabir. Wataƙila 95% giya a ciki, an sa citta, an sa kanumfari, an sa ainihin masoro, an sa kaza a ciki, wanda kuma duk amfanin cikin ɗan adam wataƙila bai wuce 2% ba. Allah sai ce wannan haramun don giya, saboda mafi yawancin an tatso giyar, an tara ta, ana siyarwa. Kun fahimci wannan? Hakan nan mu ɗauko bacin abinci mu zo kai hatta abin nan kamar capsules. An haramta mana cin alade da komai na alade. To amma kitsan alade akwai wani abu a cikin kitsan, ba shi dukan shi ba, da ainihin suke amfani da shi wajen preservative, sa abinci ya daɗe. Shi sa sai ga wani abu kun siyo, sai ku ja ce expiry date 2015, 2018, 2020, 2025, 2030. An yi shi ba, amma ce nan da shekara 5 ma bai lalace. Yanzu in kika tuka tuwo kika kwashe kika rufe a akushi, zai shekara 2. Amma gashi wannan ya shekara 5 bai lalace ba. Ya aka yi? An sa mishi wani abu ne da suke kira preservative. To preservative ɗin nan, idan an ciro wannan abun daga kitsan alade, mu a gumu mu musulmi, ai alade haramun. To amma Percentage ɗin da ake cirowa ɗan ƙanƙani ne a ɗaure robar da za a zuba. Mun bai ci wannan? Haka bankunan musulunci suke. Malamai suke cewa idan misali a ƙasar da ba ta musulmi ba amma akwai musulmi, kuna son ku buɗe banki irin na musulunci, sai hukumar ƙasar sai ta ce su ba a buɗe kowane irin kamfani, kowane iri, ƙa'ida ce ta ƙasar, sai an nemi wurin hutawa an ware wurin shaƙatawa. Shaƙatawa kuma a wajensu ita ce zamanto za ku buɗe ainihin wuraren ɗan siyan sweet da siyan minerals da siyan giya da siyan kaza. Yan shago ne haka, wani zai sai ga kujeri nan a zauna, wanda yake son sha mineral je siya ya huta, wanda zai je sha sai giya je sai giya ya huta, ya zo ya sha yana kuma banki ne na musulunci. To ya za ku yi? Suka ce sai mu ka'idar wannan aya, sai mu duba mu ga wanne ne daga cikin kasuwancin aka za a fi a wajen bankin ko kuwa siyan giya. Idan muka ga cewar a'a, bankin din ne shine aka fi yi, kamar shine kashi 99 cikin 100, kafin wani ya zo ya ce zai sai giya, ala sai a wata 2, wata 3, sai su nemi lasisi a buɗe banki, a buɗe wajen, su zo su inspect, ya ga giya na sa ta a store, ga kaza, ga wurin shan giyar, ga wajen kaza kaza, sai a ci gaba da bankin na musulunci. Ba za mu ce giya ɗaya ko kwalba ɗaya ce za a sayar haramun. In kuka yi haka nan sai zamanto kun hana ɗaruruwan musulmi amfana da banki na musulunci, ko kuma kun hana ɗaruruwan musulmi amfana da ma'aikata da za ta kiyaye shari'a, ko kun hana ɗaruruwan musulmi amfana da gidan abinci da za a kiyaye da abincin da shari'a take so, ko kun hana ɗaruruwan musulmi amfana da motocin sufuri irin tsarinmu na mu musulmai, kun hana ɗaruruwan. Gashi nan lissafi zai ta tafiya, kuka ce a saboda kwalbar giya ƙwaya ɗaya. قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما. Amma idan giya ce ake cinikinta a wajen ba bankin ba, to a na wajen bai halatta. An fahimci wannan? Kuma sun malamai da yawa sun ba da fatawa haka a ƙasashen da ba na musulunci ba, sun buɗe bankuna, wani lokaci sai ga giyar ma har ta expire ba zuwa saye ta ba, saboda waɗanda suke zuwa, galibin waɗanda suke zuwa bankin a bankunan musulunci ai musulmai ne. To kuma musulmi ina ruwan shi da giya? Saboda haka ga giyar nan ta zama hoto, sai ta wata nawa, sai ta shekara ba ba a saye ta. Amma da kun ba da fatawar kar a yi, to da har yanzu ba buɗe bankin musulunci. Wato ayoyin Alkur'ani suna da bayanai da yawan gaske, dan dai kawai kar mu shiga fiƙo ne manta da tafsiri. Shine Allah tabaraka ta'ala yake cewa wa yas'alunaka ma za yunfiqun, kuma suna tambayar ka me za su ciyar na dukiyarsu, nawa za su ciyar, shin mutum zai iya sadaka da nawa da me? Wa manafi'u, wannan manafi na manta bayan bayanin manafi. Wa manafi'u linnasi, malamai suke cewa mecece ainihin manafi da giya da caca take ake samu? Menene amfanin giya? Amfanin giya shine ribar da suke samu. Sukan sawo ta a waje mai arha, su ninninka kudinta, sai su ci riba. Abin da suke samu. Amma shi ɗan giyar ba wani abin da yake samu bacin maye kawai. Ko ya ce zai sha don ya manta da abubuwan da suke dame shi ne, yana tashi zai tuna. Ko ya ce zai sha don ya barci ne, da ya watsake shi kenan ba barci. Duk abin da ya ce zai yi saboda shi, wannan abu ba zai taɓa rabuwa da shi. Su dai waɗanda suke safara sun ci riba. Giya caci kuma shine ka ci dukiyar wani, sai dai ba a kan sarran shi. Shi sa wannan yake kawo gaba da rigima da hayaniya, wani lokaci har da kashe-kashe. Allah shi ya. Wa yasalunaka ma za yunfiqun, kuma suna tambayar ka menene ainihin za su ciyar daga cikin dukiyarsu, waɗanne irin dukiyoyi ne za su samu lada, kuma nawa za su bayar. Sai Allah tabaraka ta'ala yake cewa qulil afu, ka ce musu rarar dukiyar.
Idan mutum ya samu dukiya, zai ciyar da iyalansa, iyayensa da kuma mabukata. An fahimci wannan? To zai fara da iyayensa. Wanda shine farko. Idan iyayen mutum ba su da wadata, sharaɗi ke, in ba su da wadata, wani wajen sai mutum ya ci da su, wajibi ne ya ci da su. Amma idan suna da wadata, shi ke. Kamar yadda ainihin idan 'ya'ya ba su yi girma sun yi wayo za su nemi abincin kansu ba, a na wajen wajibi ne iyaye su kula da su. Wannan haka Allah tabaraka ta'ala ya tsara. Amma bacin nan sai iyali, matarka da 'ya'yanka. In mace ce, ta kula da 'ya'yanta. In mijin baya da shi, to ita kuma tana da shi. Shi ne nan kaga haƙƙin yanzu ta sa ido don ka aban 'ya'yan su lalace. To wannan shi ne rarar dukiya. Kuma sai a yi sadaka da ita. Mece ce rarar dukiya? Mutum ya samu abin da zai ci da sutura, zai sha magani da sauransu, sai ya ɗiba sai ya sadaka. Kenan ko da yaushe mu riƙa sa zuciyar yin sadaka a cikin zuciyar mu. Duk abin da mutum ya samu, in ya ci ya koshi, sai ya fara tunanin wa zai taimaka mu. Kuma farko sai ya fara tunanin makwabta. Daga cikin makwabta, su wane ne mabukata? Su wane, su wane, su wance, su wance. Yi ƙoƙari ɗan wani abu lokaci bayan lokaci a riƙa ainihin mikawa, kar su ji ɗin a lokaci bayan lokaci. Ba lalai ba ne kullum. Ɗan adam ba zai taɓa iya wadatar da ɗan adam ba. Allah tabaraka ta'ala shi ke azurta wanda ya so. Amma wannan ibada ce. Idan mutum ya hakan nan, zai samu ladar ibada. An fahimci wannan? To don mutum ya samu lada, sai ya riƙa kulawa lokaci bayan lokaci yana yin sadaka ga makwabta, kuɗi ne, abinci ne da sauransu. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an yanka tinkiya a gidansa. Ko da ya je dawo, sai bai ga tinkiyar ba. Sai ce, "Ina tinkiya, ina nama?" Sai suka ce, "Wallahi ya Rasulullah, don mun sadaukar da naman nan, sai wannan cinya ƙwaya ɗaya ta rage." Sadaka duka, da kai da kafa da fata da kayan ciki da nama da sauran kasusuwa da waye, duk sun sadauka, an raba wa makwabta. An fahimci wannan? Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa kar mace la kar ku ɗaya ku ya rena aikin alkhairi ko mi kankantarsa. La tahqiranna min al-ma'ruf shay'an, ko mi kankantarsa. Idan mace za ta girka ainihin nama, za ta dafa nama, ta ɗan ƙara ruwa saboda roman ya ɗan yawa da samun makwabta. Romo da ɗan ƙwayar nama ɗaya ko ƙashi, in kika ce kai ma wanci mabukaciya, musamman tana da yara, zaki farin ciki da ladar da zaki samu ranar kiyama. Ba wai kawai su riƙa jin ƙamshin abincin ku kullum, abincin gidanki ƙamshi, suna ta haɗiye miyau. Lam yadkhulu hawa min umma, suna ta haɗiye miyau, iyakan abin da suka amfana da shi ƙamshin kawai. A hajiya, kina yin hakan nan, to babu tausayi a cikin ki, kuma da hanya ta samun lada ta buɗe miki abin kina rufewa. Ɗan ƙara yawan abincin kaɗan, ba wai sai a ɗiba ɗan ƙanƙani sai a kai. Iyayenmu na da suna da wannan ƙoƙarin. Bayan da za a yi iyayenmu su sauke abinci ba ɗiba an ba na wancan ɗakin ko na wancan gidan ba, zai wahala gaske. Amma mu yanzu rowa ta mana yawa, sai ki abincin har ya ƙare ba wanda ya ci daga waje, daga ke sai ‘ya'yanki. Wataƙila za ki ce ai akwai house girl, house boy, to wataƙila sai su waɗannan ma dalilin suna aiki a gidan ne ya sa suka samu. Wasu ma house boys ɗin ba sa samun abinci. House girl ne tunda ita za ta dafa, dole za ta ci. Wata ma ta guzuri ta tafi da shi gidansu. Amma house boy za a ce ana ba shi salary, sai dai house girl ce ta ɗan sato ta kawo mishi. Akwai waɗanda suke haka, wasu kuma suka ba su. Amma in ka keɓe guda biyun nan ko kuma sauran ma'aikatan gidan, ba wanda yake cin abincin gidan. Ko kun san cewar ta hanyar abincin ku Allah yana sa ku aljanna? Wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira.
Innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura, inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Allah ya ce fa waqahum Allahu sharra dhalika al-yawm wa laqahum nadratan wa surura. Abinci suka ci, amma Allah tabaraka ta'ala ce sai ya tsere da su sharrin wannan yini, kiyama, ya sa su a cikin ni'ima da farin ciki, aljanna. Allah ya sa mu aljanna. Eh, amma ko je ɗaya daga cikin ayyukan shiga aljanna, ciyar da abinci. Ki daina yarda kina dafa abinci har ya ƙare baki san ma wani ba, idan kina son aljanna. Ku riƙa ƙoƙarin kullum wane ne zai zo, Allah kawo wanda zai zo ya ci abinci. Kar a riƙa kwashe abinci ana zubar da shi a dustbin saboda wai ai na safe ne, yanzu kuma za a yi wani. Wannan ba dalili ba ne. Shi na safen ya lalace, in ya lalace me yasa aka bar shi ya lalace? Me yasa ba za a nemi wanda za a ba ba? An bai wannan? Ba a ce ku yi abinci kaf da kaf ya ƙare, in ba ko ya zo ma sai a ce a ai wannan ba yi da kai ba, sai dai ka jira. Yana kallo da ke da yara kuna kan dining table kuna cin abinci, shi ko yana can an kawo mishi ruwan sanyi a ce ya yi haƙuri ba yi wannan sanwa da shi ba. Wasu yan boko haka suke yi, kina kallo sai a ce ai ba ya sanwa da ke ba, saboda haka ki dan jira abincin da za a yi nan gaba shi ne za a yi sanwa da ke, yanzu ga ruwan sanyi na ki kina ce yunwa kuma ba a baki abinci ba. Ba haka ake nufi. Ce sun an taba sun ce to sa sun ce a daina almubazzaranci, mun dafa daidai bakin mu, sa'an kuma wasu sun zo ba su sanar da mu za su zo ba. Haka wasu suke cewa wai ku sanar da su za ku zo ba, kuma yan uwa ne. A ba haka ake nufi. Abin da ake nufi da almubazzaranci shine a ɗiba abinci da bai lalace ba sai a zubar, saboda wai ba za a ci sauran abinci ba, wani sabo za a girka. Kuma ba za a je a nemo wanda za a ce to wane ne za a gani, wa za a ba. Wannan ba dalili ba ne, ba kyau. Allah tabaraka ta'ala yake cewa kadhalika, irin haka ne, yubayyinu Allahu lakumul ayat, irin haka ne Allah tabaraka ta'ala yake muku bayanin ayoyinsa, dalilai, hujjoji, hukunce hukuncensa, la'allakum tatafakkaru, don ku tsaya ku yi nazari, ku yi tunani, ku gane abin da Allah yake so, ku gane abin da Allah tabaraka ta'ala baya so, don kar ku fada cikin fushin Allah ya muku azaba. Allah shi kiyaye. Sai Allah yake cewa
في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم.
Na'am, Allah ya ce fi duniya wal akhirah, wannan ƙarishen wancan aya. Wato hukunce hukuncen da Allah tabaraka ta'ala yake muku bayani nan duniya da lahira, abin da ya shafi duniya da abin da ya shafi lahira. Don kun ji duk mai bayanin abubuwan da suka shafi duniya da kuma hukuncinsu da matsayinsu a lahira. Shine Allah ya karasa bayani ce fi duniya wal akhirah. Sai kuma ya maye da wata tambaya, wa yas'alunaka 'anil yatama, kuma suna tambayar ka game da marayu da ke hannuwansu. An mutu an ban muku maraya ko marayu sun an ban musu dukiya gado, shin ya za ku yi? Da farko sahabbai abin ya ta wahal da su, suna tsoron kar su ci dukiyar maraya Allah ya zabtar da su. Kuma Allah yana cewa innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Kun ga duk waɗanda suke cin dukiyar marayu bisa ga zalunci, shine ba da izinin marayu ba, to suna ci wa cikin su wuta ne, wuta da sannu za a kona su a sa'ira. Wannan abun yakan hana sahabbai cin dukiyar, sai su rasa yadda za su ga dukiyarsu ga ta maraya. In suka ce su ware, to ya za su yi da wannan dukiyar, ya za su yi su kula kuma da wannan dukiyar? Abin sai ya dabuce wasu, sai ga cewar dukiyar maraya tana lalacewa, dukiyar su ma tana lalacewa. In kuma suka hada, suna tsoron kana ce sun ci dukiyar maraya.
Shine sai suka ce kai, su dai bari su tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da manzon Allah ya faɗi, sun yadda daga Allah, domin Allah ne zai masa wahayi. Saboda haka sun yadda da Allah da hukuncin da Allah zai faɗi, sun yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da hukuncin da zai faɗi daga Allah. Shi sa sai su tambaye shi, duk abin da ya faɗa shi za su. Sai Allah tabaraka ta'ala ya yake cewa kul, ka ce masu, islahul lahum khair, ku tsaya ku kyautata dukiyarsu alkhairi, ku gyara dukiyar marayu, kar ku bari ta lalace, wannan shi aka so. Amma sai Allah ce wa in tukhaliquhu, in kun hada dukiyarsu da taku dan ku yi abinci bai ɗaya, su ci abincin gida gaba ɗaya, amma hada dukiyar ana juya ta, to wannan babu laifi. Wato sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya sauƙaƙe musu tunanin da suke yi na ko sun yi laifi ne din sun haɗa don za su ci. Mutum ya haɗa dukiyar aka kasuwanci aka ciyo riba, ai daga cikin ribar akwai dukiyar maraya. To aka je aka yi cefane aka kawo abincin, za a ci abinci da wani abu na dukiyar maraya. Sai Allah ya ce babu. Kaga an samu sauƙi a kan Allah tabaraka ta'ala ce fa ikhwanukum, yan uwanku ne a addini. So ɗan uwanku a addini kuwa, abin da aka sani shine ɗan uwa yana taimakon ɗan uwansa a addinin musulunci. Ba yanzu mun gama magana cewa in baki sun zo gidan ku su ci abincin ku ba, ai ba abincin su ba ne, naku ne. To kuma a musulunci kenan ashe ɗan uwa yana taimakon ɗan uwansa. Sai ka taimake shi da kuɗi, ka taimake shi da abinci, ka taimake shi da rage hanya ma. Za ku je gate, wata suna tafiya ƙasa, wata na da mota, sai ta ɗan tsaya ta rage mu. Taimako ne, ai ba motar ki bace, amma aka ce shigo dan saboda a taimake ki. Dan uwa ne na taimakon dan uwa. Shine Allah tabaraka ta'ala yake tunatar da su, yake cewa wa in tukhalituhum fa ikhwan, ai yan uwan ku ne, saboda haka babu laifi a da za ku ci a ci. Sai dai kamar da Allah ke faɗi ainihin a cikin suratul nisa'i, wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakburu. Kar ku wayo ku maza ku cinye dukiyar marayu don barna, har wai kar su girma su gaji wani abun kirki. Sai ka kawo wani dogon bill, ai lokacin kana JS1 na yi maka registration kaza, na sai ma abinci kaza, na yi kaza. 5 10 years an yi lissafi ga wasu manyan, in aka haɗa lissafi sai a ce to yanzu gadon ka saura ₦500,000, an cinye masa gado. To Allah tabaraka ta'ala shi karku haka. Amma dai kuna cuɗa, kuna menene haɗawa ku yi kasuwanci ana cin riba, wannan babu. Manzo yake cewa kar ku aje dukiyar maraya zakka ta cinye ta. Kan mutum ya ce a ni tun da ina da wadata ta zan buɗe separate account sai in aje dukiyar maraya, duk buƙatar shi je mu duk buƙatar shi ba a juya ta, zakka ta zo tana cinyewa, duk shekara ana fidda zakka, duk shekara ana fidda zakka, sai zama to wata rana kawai babu na zakkar. To kar ku yi haka, ku juya hanyar, sai dai kar ku yi mugunta. In kuna juyawa ɗin nan babu laifi mutum in an ci riba a kasa. Misali in dukiyar marayar 2 bisa 3 dukiyar da ake juyawa ce, kai kuma mai juyawar 1 bisa 3 dukiyar ka ce, to babu laifin an samu riba sai a raba, ko a raba daidai wa daidai. Ba za a ce a tunda suna da 2 bisa 3 ba, a'a, ta yi wa wahalar da ka sa a yi ta kai ainihin 1 bisa 3 kai, tunda kai za ka yi kasuwanci kuma ai za ka yi, kana buƙatar kuɗi na safara, na kwana, na abinci, na kaza kaza da sauransu. Sai misali a ce 50-50, ko kuma a ni mai juya dukiyar zan ɗauki kaso 2 cikin 3, su kuma marayu da suke da shiya a ciki za a ba su 1 bisa 3. Yadda dai aka tsaya aka yi bisa ga adalci, shari'a musulunci ba ta fi wannan. Saboda haka nan duk sa'ad da aka je aka yi aka ciwo riba, sai a zo sai a kasa, sai a ware waɗanda kuma za a maida dukiyar duka cikin uwar kuɗi don a sake samun capital da ƙarfi. Wannan shi kenan, yanzu kowa ya san nashi. A riƙa tafiya a lissafe kuma a sane, kar a riƙa yi kawai a Cikin duhu, ba a san me ake samu ba, ba a san nawa ne ake ƙara maida cikin uwar kuɗi ba, ba a san wani lissafi ba. Kawai irin wannan sai mutum ya waye gari kawai ya hau dukiyar marayu ya dubu dubu kawai. An fahimci wannan? Mutum ya waye gari kawai ya hau dukiyar marayu ya yi dubu. Irin wannan ba daidai ba ne. Shi ne za ka ce wannan mutum ya mutu ma, magadan shi sai su samu matsala, ya za su yi su iya ma bambance dukiyar marayu da kuma dukiyar ubansu? In ma sun yadda marayu na da dukiya ke, in ba haka sai a ta rigima. An bai ci wannan? Allah shi ke. Allah tabaraka ta'ala ya ce wallahu ya'lamu al-mufsida. Allah ya san mai barna cikin, Allah ya san azzalimi cikin ku wanda zai ci dukiyar maraya da gangar da zalunci, min al-muslih. Allah kuma ya san wanda shi gyara yake ne, baya nufin ya barnata dukiyar da aka bashi amanata, kuma yana ƙoƙari yana girmamar da ita, yana ƙara mata yawa. In da miliyan 10 ce, ta zama miliyan 12 saboda ƙoƙarin shi. Ana ci a ciki, amma duk da haka nan ana samun riba. Maimakon tana yin ƙasa ƙasa ƙasa, daga 10 ta koma 8, ta koma 5, ta koma 3, ta koma 1. Subhanallah, yara sai su ji labarin cewa ubansu ya bar musu miliyan 10 10, amma yanzu miliyan 1 ne za a ba su. To kaga za su ce a musu ha'inci. An fahimci wannan? Allah tabaraka ta'ala ya san wanda yake yi tsakani da Allah don ya hau hawar da dukiyar da aka bashi amanarta, kuma ya san mai barna. Walau sha Allah, da Allah ya ga dama, la a'natakum, da sai ya wahal da ku ya ce ku raba dukiyoyin. Dukiyar maraya ta zan daban, dukiyar ka ta zan daban, kuma hakan za ka ci kasuwanci. Duk da yake akwai wahala, in ba ya sa ba ma duka biyun rushewa za su, amma da Allah ya ga dama haka zai ce ku. Inna Allah azizun hakim. Sani shi Allah shine mabuwayi, ba wanda ya sai gagare shi. Idan kuna ganin cewar kun gagari marayu, kun rena su, ko kuna da ƙarfi sama da su, to Allah shi ke da ƙarfi sama da kowa. Ma'ana zai kama ku ya hukunta ku gwargwadon ainihin laifin. In kuma kun kyautata dukiyar, Allah tabaraka ta'ala zai ba ku lada gwargwadon aiki. Su kaga bacin amfanin nan duniya, la'adar da ka samu, ribar da ka samu ta haɗa dukiyar maraya da taka a kasuwanci, ko ba da ba taka dukiyar, idan dai ai akwai lafiyar dukiyar tasu ce 10 miliyan gaba ɗaya ta marayun ce, ni ko ban da komi na, amma zan iya juye dukiyar mu je mu samu abinci, kuma dukiyar tana karuwa, wannan ma babu komi. 100% capital ɗin dukiyar maraya ce, sai dai ni na sa experience ɗina da energy da time na fita na je na yi kasuwancin aka ci riba. To haka nan dukiyar ta yi ta hawa daga miliyan 10 har kafin yara su girma dukiya ta zama miliyan 100. Wannan ma ya yi. Allah tabaraka ta'ala zai baki ladar wannan ƙoƙarin da kike. Gashi shekara kaza ɗin nan kina ta cin abinci a cikin dukiyar, kina sutura, kina wa ƴaƴanki, kina kaza, kina kaza, amma bil ma'ruf, ba wai da mugunta dan dukiyar ta kare. Kuma dukiyar tana ta ginuwa, tana ta ginuwa har ta kai ma miliyan. Wannan kin samu amfani nan duniya, kuma ga lada da za ki tafi da ita lahira. Al-hakim, Allah kuma tabaraka ta'ala, inna Allah azizun hakim. Allah tabaraka ta'ala yana da hikima akan abin da ya hukunta na cewa ku haɗa dukiyar ku da tasu, babu komai, sai dai ku ji tsoron Allah, kada ku yi ha'inci, kada ku yi zalunci. Allah shi ya da. Akwai tambayoyi da za mu karanta, ina ganin kar mu tsawaita don mun wuce ka'ida. Akwai wata tambaya da aka tura mu, bari mu karanta ta tukuna kafin waɗannan na hannun takardu. Yau sha aka yi la ilaha illallah wahdahu la sharika lah har zuwa ƙarshe, wato lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu bi yadihi alkhayr wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mutum ya karanta 100, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai kiyaye duk wanda ya yi safe har yamma, kuma Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mutum zai iya karanta wannan tsakanin asuba da azahar, ko sai da asuba kawai kafin fitowar rana? Kuma wannan tambaya ce da mace mai al'ada tana iya yin su? To idan na ce zan ansa daga ƙasa no sama, mace mai al'ada tana iya yin dukkanin zikirori da ainihin kowa yake, ba wani ba abin da za ta. Dalili kuma nan shine Nana Aisha na ƙara mata yadda, lokacin da suka zo aikin hajji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ainihin sai al'ada ta sai ta zo mata, an zo Ka'aba, sai tana kuka, sai maza ya ganta tana kuka, ya ce lafiya? Sai ya ce dai shiru, sai ce ko dai abin da yake zuwa wa mata ‘ya'yan Adam ne sa sai ce sai ce wannan wani abu ne da Allah ya rubuta wa mata, wato yana da lashin ba makawa mace sai ta yi al'ada. An gani wannan shi ne ke nuna cewa ita mace ce kuma tana za ta iya ɗaukar juna. Sai ce duk abin da mai aikin hajji yake yi, if'ali kulla ma yaf'alu hajju ghayra an la tatufi bil bayt. Kawai ba za ki dawafi ba, dawafi kamar sallah ne, ba za ki dawafi ba, ma'ana ba za ki sallah ba, amma duk abin da mai hajji yake yi za ki. Menene mai hajji yake yi? Zikirori, addu'o'i, talbiya, karanta alqur'ani da sauransu. To duk mace za ta yi wannan. An fahimci wannan? Saboda haka nan a ko da daren Lailatul Qadr mace tana cikin al'ada, ba za ta yi sallah ba yana, amma kuma ba hana ta ta karanta alqur'ani ba. Kuma manta karanta alqur'ani ma ibada, kuma so ake mutum ya yi ibada a daren ya dace, inda ya dace da daren ne. Shi sa Nana Aisha da ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in na dace da daren Lailatul Qadr me zan ci? Sai ya ce ki riƙa cewa Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ai ba sallah ce ki. An fahimci wannan? Ashe ba sallah ce kawai ibada, wayannan addu'o'in ma ibada, kuma ya halatta mace da take cikin al'ada ta yi su. To mu kiyaye wannan. Wayancan kuma addu'o'in, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu bi yadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tabbas idan mutum ya karanta 100 bayan sallar subahi, idan mutum ya karanta 100, to Allah tabaraka ta'ala zai gafarta masa zunubansa duka. Kafin mutum ya karanta 100, in dai zai yi karatu a natse kuma yi da kyau, to za ku ga rana za ta fito. Idan rana ta fito kuma sai tashi sai ya nafila. In ba ta fito ba lokacin sai ya ƙara wasu addu'o'i kamar salati annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa duk wanda ya yi salati ɗaya Allah zai masa 10. Idan kuka yi 10 ko kuka yi 100, Allah tabaraka ta'ala zai ba ku lada haka da sau dubu. Daidai lokacin za ku ga rana ta fito, sai mutum ya tashi sai ya nafila raka'a. Idan mutum ya haka, zala yake cewa duk wanda aka yi sallar subahi da shi sai ya zauna jami'i kenan, sai ya zauna inda aka yi sallah, inda ya sallah yana ambaton Allah har rana ta fito, ya raka a biyu, za a ba shi ladar wanda ya aikin hajji da umra. Wannan addu'o'in da malama ta aiko addu'o'i ne masu kyau, sai mu kiyaye. Waɗanda ba san su ba su tambaya ko kuma ainihin su koma makaranta a gaya wasu. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu bi yadihi alkhayr wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mutum ya riƙa karanta wannan sau 10 ko sau 100, Allah shi ne ke. Hakan nan idan mutum ya tashi barci, ya tashi barci sai ya karanta la ilaha illallah. Da farko dai mu za ka sallallahu cewa yayi idan mutum ya zo zai kwanta barci sai ta addu'o'i irin na shari'a, azkar, in bacci ya ɗauke shi sai ya tashi cikin dare sai ya karanta wannan addu'a: la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim.
In ya karanta wannan, sa ne ce Allahumma gfirli, Allah ka gafarta mu, Allah zai gafarta masa. Maza Allah yake cewa idan ya tashi ya raka'a biyu ta nafila, Allah tabarku ta'ala ya karɓa, ya karɓa. Kenan idan kina da bukatu, sai ki sa bukatunki a cikin sujadar nafila. In kika yi hakan nan, Allah ya karɓa. An fahimci wannan? To wannan ainihin addu'a da ta aiko mana, muna roƙon Allah ya saka mata da alkhairi.
Amin.
Wata tambaya ta ce, "Assalamu alaikum malam, ina son a mun bayani akan sadaki tsakanin farar mace da baƙar mace." A kuma shin akwai bambancin sadaki tsakaninsu? To ku farare kun ji, amma akwai black beauty ai ko? Eh. To shi sadaki iyaye suke sa sadaki, wani lokaci ita ma matar za ta iya sa sadaki. Kuma abin da malaman fiqh suke cewa kawai sadaqul mithli, sadakin tsararraki, nawa ake karɓa a wannan garin a wannan lokacin, kaza da kaza ne. To mafi yawanci tun da kaza ne, ko fara ce ko baka ce, ai ƙawayenta ne, to irin wannan shi ake so a karɓa. Bayan nan malamai suna cewa hadisi ne ma, sadakin da ya fi falala shine wanda ya fi sauƙi, wanda ya fi sauƙi ƙaranci. Ma'ana idan ana karɓan 100,000 ko 200 ko 300 a sadakin mace, sai kuka sa sadakin ‘yarku, ita ma ta amince, aka sa mata misali 30,000 ko 20,000, wannan shi ne ya fi idan mijin ya san wannan hadisi, domin zai girmama iyayen, zai kuma girmama mata cewar ba su wahal da shi ba. Amma idan aka ce a'a, ka duba ya fara ce ba, fara kuma ga ta, ka dubi irinta, ka dubi kaza, ka dubi san uwa in wanda ya rasa ba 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 ba, aka yi ziga ta, aka ce 500,000 zai kawo, a halin ƙawayenta ne an karɓi 100,000, 100,000. To shi zai ga kawai an cutar da shi, an takura mashi, ala da ƙyar ya biya 500,000. In kuma mai wanda zai iya biyan 500,000 da an ce 1 million zai biya sadaki, sai rinka ganin cewa haba, sai ka ce zan sai gold, ta ce ka duba fara ce ka. Akwai wani bidiyo da nake da shi, wai wata yarinya ce aka karɓi sadakinta ko miliyan 10 ne, 10 miliyan, amma kuɗin Nijar. Ga ta nan ta zaune tana magana 10 miliyan me ya sunan su sai ba ne ko miliyan. Yanzu kuma kuɗin su ma ya yi ƙarfi, ya kusan fin namu ba. Kamar yanzu na ce 10 miliyan naira, ina jin ma zai fi 10 miliyan naira. A ce sadakin yaki miliyan 10, naira miliyan 10, shi mijin ya zai me zai ce? Don dai yana son yaki, shi sa zai haƙura kawai ya nemo, ya ci bashi, ya ci haɗo nan, haɗo nan, kuma gashi zai biki. Sa'annan ba mamaki kuma ya haɗo ne, sai ga miliyoyin da zai kashe da yawa, kuma shi zai sai gida, ga mota, ga kaza, ga ɗawainiyar abinci, ga ɗawainiyar aure. To mu kuke haka ba mu sauƙaƙa ba. Abin da ya fi shi ne ko fara ce ko baƙa ce, a sauƙaƙa sadaki ƙasa da abin da yake sadaqul misli. Idan duk gari ana karɓan 100,000 ne a tsararrakin wannan yar taki, ke karɓi ƙasa da haka, ko da yake fara ce ko ta mun bature fari, karɓi ƙasa da haka, za a mutunta ta, za a mutunta ku. Wannan shawara ta ke. So a shari'a musulunci ba bambanci tsakanin baka da fara. An fahimci wannan? So in kuna bambantawa ku daina. Idan yanki fara ce kin ɗauka za ki wasa wuka, da Allah ki da ku haka. A yi abin da yake daidai da shari'a. Wanda take cewa, malam, dan Allah ya halatta mutum ya fitar da zakka ya bayar wa na waje a halin na cikin gida suna buƙata? Ma'ana yana da ‘yan uwa mabukata, amma sai ya kai ya raba ma waje. Wannan bai kyauta ba. Amma idan ya ba waɗanda shari'a ta ce a ba su, zakar ta yi.
Sai dai bai kyauta. Ana son idan mutum yana tare da yan uwansa, ko kuma ma ko da bai tare da su, domin ba zai taɓa rasa daga cikin dangin shi waɗanda suke mabukata. Duk arzikin mutum yana da wasu daga cikin dangin shi da talakawa ne. To idan ya fitar da zakka, so samu ne ya raba ta uku. Kashi uku nan ya ɗauki kashi ɗaya ya aika ta ƙauye, ‘yan uwan shi a ba su, a ba wani da wance da wani da wance, da a rubuta a ba su. Kashi ɗaya ya ɗauki kashi ɗaya ya baiwa makwabtan shi na nan inda yake zama, domin makwabtan shi su ne shaidun Allah a doron ƙasa. Ya abin da suka faɗa gaba da shi ya tabbata bakin bala'i. Bai san inda zai mutu ba, a nan ne ko a can. Saboda haka nan sai ya ba na nan su ma, su ne shaidun Allah a doron ƙasa. Kashi na uku sai ya ɗauka ya ba makwabtan shi a can gida, amma duk waɗanda suka ci cancanci cin zakka. Don yi haka nan ni a nawa tunanin insha Allah ta'ala ya fita. To kada ce wai a'a, ai ana kai muku zakka masallaci, shikenan sai ya ɗauka sai ya kai da a nan makwabtan shi ba wanda ya samu, can yake garin su yana da gida, makwabtan shi ba wanda ya samu, dangin shi na jini ba wanda ya samu. In yi hakan nan zakkar shi ta yi, sai dai bai kyauta, bai kyauta. Waɗanda za su kai shi kabari ya kamata ya kula da su. Allah ya sa mu dace. Tambaya ta ƙarshe. Assalamu alaikum malam, dan Allah tambaya ta a nan ita ce, mace ce mijinta ya sake ta, subhanallah, saki ɗaya, har ta gama idda, bayan shekara ɗaya sai ya dawo aka ɗaura aure ta koma. Masha Allah. To yaya hukuncin aurensu? Shin auren zai zama igiya biyu ne ko kuma uku? Na ji ana cewa wai in har ta gama idda sai ta yi wani auren ne, sannan in suka koma da aurensu ne zai zama igiya uku a tsakaninsu. Na gode da saka. Eh, wannan abin da kika faɗa kusan haka ne, amma ga yadda abin yake ƙara haskakawa. Idan mutum ya saki matan shi, Allah shi ke, idan ba ta ƙare idda ba zai iya mai da ita. In ya kuma sakinta saki ɗaya, in ba ta ƙare idda ba zai iya mai da ita. Shi ne Allah ya ce at-talaqu marratan, saki ainihin karo biyu ne, an yi ɗaya an koma, kuma yin ɗaya an koma. Sai ce imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, ko dai a zama na kyautatawa ko kuma ya saki na ukun kenan tare da kyautatawa. Wannan shi ne saki na uku a aure a musulunci. Duk wanda ya saki matar shi, fala tahillu lahu hatta tankiha zawjan ghayrahu, ba za ta ƙara koma mashi ba sai ta yi wani aure. To idan ta je ta yi wani aure, za ta dawo da sababbin igiyoyi da gidansa. Ma'ana saki yanzu ta koma kamar yanzu ya aure ta budurwa ce, babu saki akan ta ko ɗaya, don ba za a ce a gina akan baya ba. Hakan nan ma wasu malamai suke cewa idan ta je ta yi wani auren, ko da saki ne ya mata kamar yadda aka tambaya, sai ta je ta yi wani auren ta dawo gidan shi, za ta dawo da sababbin igiyoyi uku. An fahimci wannan? Amma akwai waɗanda suke cewa a'a, zai lissafi da sakin da ya ba tun da bai kai uku ba, sai a ɗora. Ya taɓa sakinta, yanzu ya sake ta biyu kenan. In ya ƙara sakinta uku kenan, ta rabu da shi haka, sai dai ta kuma yin wani auren. Kun ga mazhaba biyu ne, wanda suke ganin cewa tunda ta yi wani aure shikenan kawai wasu sababbin igiyoyi, wanda suke ganin cewa tunda ainihin ta dawo wajen shi akwai sauran saki, za a ɗora ne kawai. Yawanci Malikiya akan wannan fatawar aka tafi cewa ɗorawa kawai za a.
Amma akwai mazhaba take ganin cewa a'a, kawai ta auren da ta yi ya goge wannan sakin, in za ta dawo sabuwa ne, sunanta sabuwa. Allah shi ya na. Allah rama yana tambaya kan cewa idan har ya bari ta kare idda, yanzu ita ma ta shi ma kai ya zamanto daga cikin manema. Eh na yanzu shi kenan sai ya zamanto shi ma bazawari ne, manemi ne. In wani ya kasa shi, shi kenan ya janye mata. In kuma shi ya kasa sauran, shi kenan ya yi riba, ya yi nasara. An fahimci wannan? Amma maganar igiyoyin da ya saki kafin ta kare idda ta yanzu, a malikiyar mu, mazhabar malikiya, waɗancan sakin na nan fa, saboda haka sai ya hattara. In saki ɗaya ya mata, in saura igiyoyi biyu. In biyu ya mata, saura igiya ɗaya. An fahimci wannan? Duk da yake na ce akwai malaman da suke gani a wata mazhabar, tunda ta yi wani aure, in ta yi wani aure to za ta dawo fresh, amma in ba ta yi wani aure ba sai a ƙara lissafi a kan na baya. Wallahu ta'ala alam, Allah shi ne mafi sani. Mu zauna lafiya a gidajen. Ba kowane abu ne ake saki ba, kowane abu ne ake yaji. Yaji ma yana ƙara ɓata aure, domin kika je gida mai sa'a ba sai a ta hure miki kunni, a ta gaya miki maganganun da ko da mijin ya zo biko sai a ba yaji a musulunci jama'a, inda ba wanda za a barbada a abinci ba, ba yaji. Saboda haka nan mu ji tsoron Allah, mu daina ainihin saba wa Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.